أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, shiri da yake zuwa mana kai tsaye cikin kowace safiya a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'awatil Muhammadiyya. A yau muna ɗauke da baituka ne da suka shafi gyara mu'amalan mutum tsakaninsa da mutane ‘yan uwansa, da kuma mai da al'amuran bawa zuwa ga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan baituka ne da suka zo daga ɗaya daga cikin ash-shu'ara'ul mu'asirun, ɗaya daga cikin mawaƙa na wannan zamani, wanda yake da suna Muhammad Az-Zuhali. Yana farawa da baitukan nan kamar haka, yana cewa: "Wa samattu amdan an isa'ati sahibi, lakinnani fi dakhili ata'allamu. Alzamtu nafsi bitaghafuli da'iman, raddul isa'ati bil isa'ati yahdimu. Ma kana hubbul intiqami dariqati, kanat rududi billati hiya akramu. Yakfi bi anna Allaha hayyun shahidun, adlun karimun bil mashairi a'lamu. Wa huququna inda rahimi wadi'atun, ma da'a haqqun aw dumu'un aw damu." Wannan baituka sun daɗaɗa mini rai, shi yasa na ce ya kamata wato in tattauna su da ‘yan uwa, kuma wataƙila ya samu waɗanda za su amfana da su albarkar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga abin da mawaƙin yake faɗa a cikin baitukan nashi. Yana cewa: "Wa samattu amdan an isa'ati sahibi." Ya ce, na yi shiru ba dan ba zan iya ramawa ba, na yi shiru bisa sani na, da gangan na yi shiru, an isa'ati sahibi, game da munantawa da abokin zamana ya yi min, wataƙila abokin mu'amalanka, abokin tarayyarka, ƙaninka, ɗanka, ko ma dai wane ne wanda ake tare da shi yau da gobe, ya yi maka wani abu na munantawa. To mawaƙin yake faɗa, yake cewa: "Wa samattu amdan an isa'ati sahibi." Na yi shiru ne da sani na, na yi shiru game da abin da wani ya yi min na ɓata min rai. Lakinnani fi dakhili ata'allamu, amma a cikin raina ina jin zafin abin da aka yi. So yana nuna maka yin shiru ɗin ba wai yana nuna baka ji zafin abun ba, amma ga dalilinsa. Ya ce: "Alzamtu nafsi bit taghafuli da'iman." Na ɗora wa zuciyata, na saba wa raina da kautar da kai, in yi tagaful, ga abu nan na sani amma in kamar abun bai faru ba, da'iman, ko da yaushe. Me yasa? Ya ce: "Raddul isa'ati bil isa'ati yahdimu." Domin mai da mummunan aiki da mummunan aiki, to yana rusa mutum, yana rusa zuciyar mutum. Ya maka mummunan abu, ka ce kai ma ka dage sai ka mayar masa da mummuna, kamar yadda Turawa suke cewa, "Two wrongs cannot make right." In abu mutum ya maka kuskure, ka je ka sake maimaita irin abin da ya yi, to dukkan ku sai dai a ɗora ku a faifayi ɗaya, ba wanda za a ba shi falala na fifiko na falalan afuwa da yafiya. Ya ce: "Ma kana hubbul intiqami ɗariƙati." Ya ce, ni son duk abin da aka yi min sai na ɗauki fansa, ni wannan ba shine tafarkin da nake kai ba. Ɗaukan fansa da ramuko, duk abin da mutum ya yi dole dole sai na rama, a'a, ni wannan ba shine mazhabina ba, ba shine abin da nake tafiya a kai ba. Ga abin da nake tafiya a kai: "Kanat rududi billati hiya akramu." Ya ce, ni raddina, ni yanda nake mai da abu idan mutum ya yi mini mummunan abu, to ina raddi ne billati hiya akramu, da abin da shine da halin da ya fi karamci. Yayin da mutum ya min mummunan abu, in ya zage ni, sai in yi haƙuri. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idza khadabahumul jahiluna qalu salaman. Bayin Allah na gari waɗanda suke tafiya a doron ƙasa cikin tsantseni, su ne waɗanda idan wawaye suka yi musu wata magana, sai su ce salaman, sai su mai da magana ta aminci. Maimakon mutum ya maka mummunan zagi ka rama, to ba za ka rama ba, sai ka mayar masa da magana da take nuna cewa kai karimi ne. Kanat rududi billati hiya akramu, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Wa azhibil sayyi'atal wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Sai ka biyo bayan mummunan aiki da kyakkyawa, sai zama mummunan Kyakkyawan ya shafe mummunan aiki ɗin. Wannan kenan. Malam bai tsaya a nan ba, ya ce yakfi abin da ya sa kaga in an yi min abu nake yin haƙuri, in yi karamci, in gyara da abin da yake shine mafi kyau. Yakfi bi anna Allaha hayyun shahidun. Aini ya isar min in gane yaƙini na da cewa lallai fa shi Allah Maɗaukakin Sarki hayyun, rayayye ne wanda mutuwa ba ta zuwa masa, shahidun, kuma ko da yaushe yana nan yana ganin abin da yake faruwa akan kowa, saboda haka babu abin da yake ɓuya masa. Adlun, kuma shi Allah mai adalci ne, karimun, kuma karimi ne, daga cikin siffansa ta karamci ne ma yasa in an yi mana abu muke maida, in an yi min abu nake maida abin da yake hiwa akramu. Yace kuma bil mashairi a alamu, kuma shi Allah ya fi kowa sanin me kake ji a cikin ranka. Ka ji baƙin ciki, ka yi haƙuri ɗin shi ma wani abu ne, kuma Allahn da ka yi haƙurin dan shi ya sani. Shi ne malam ya rufe maka baitukan, mawaƙin ya rufe baitukan da cewa wa huququna inda rahimi wadi'atun. Kaga haƙoƙinmu, mutum ya take haƙƙinka ka yi haƙuri ka mayar wa Allah lamarin. Waɗannan haƙoƙin inda rahimi, a wajen Allah wanda shi ne mai siffa ta arrahimu, wadi'atun, waɗannan haƙoƙin ajiya ne a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Ma za a haƙƙun, kuma babu wani haƙƙi da yake taɓa wulaƙanta ko ya ɓata in an ba da ajiyansa a hannun Allah Maɗaukakin Sarki. Audumu'un, babu wani hawaye da zaka taɓa zubarwa saboda an zalunce ka ka zubar da wannan hawayen face Allah bai riƙe shi ba kuma sai ya saka maka. Audamun, ko wani jininka da aka zubar ko wani abu mai kama da haka. Abinda wannan dai mawaƙi ke faɗa a taƙaice shine idan mutum ya yi maka wani abu komai ƙanƙantansa kuma komai girmansa, kada ka zamo kai ka sauka zuwa level ɗinsa ya yi abu na wauta, kai ma ka zamo ka mayar masa da abu na wauta. So ma'ana dai yana koya maka ko yana ƙara zakkarar da kai akan hali mai kyau da yadda za a bi ɗabi'u masu kyau wajen gyara mu'amalanka da mutane. Allah Ubangiji ya mana dace, albarka manzo Allah, Allah ya ba mu ikon gyara mu'amalolinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.